Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Rana Mudun Aiki. Kamar yadda aka sani, Rana Mudun Aiki shiri ne sabo fil da zai dinga zo muku daga nan gidan talabijin ɗin Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa a kan decoder Star Times da kuma gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Birnin Kebbi, Sokoto, Katsina da kuma wato birnin Gombe. Rana Mudun Aiki, kamar yadda aka sani, shiri ne da zai dinga wayar da kan masu kallo da masu sauraro dangane da wato ainihin irin ci gaba da aka samu a baya, wato a wa'adin farko na Shugaba Muhammadu Buhari da jam'iyyarsa ta APC, da kuma wato wa'adi na biyu yanzu da aka shiga, da kuma warwarewa jama'a wato ainihin kawunansu dangane da irin ƙalubale da gwamnatin ta Shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta a fuskoki daban-daban, tare da ƙwararru a fagen siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da kuma manazarta a wato al'amuran da ke faruwa a yau da kullum a Najeriya. Hakanan shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da Sanata Abdullahi Adamu, wato sanata daga jihar Nasarawa ta Yamma, yake ɗauke da nauyin kawo muku wannan shiri. To, a tare da ni don gabatar da shirin akwai Dr. Garba Umar Unguru, wato memba a kwamiti na musamman a ofishin mai ba wa shugaban ƙasa shawara a harkokin siyasa a Najeriya. Sannan kuma akwai Dr. Abdullahi Baba Sidi Suleiman, babban malami a kwalejin wato harkokin ayyukan noma ta wato mallakar wato hukumar babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da ke Zuba a nan babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Malamai, barkanku da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Barka dai.
Kamar yadda muka sani, Dr. Garba da kuma Dr. Sidi wato ba baƙi ba ne ku a wato wannan zaure, domin zauren kusan rikida ya yi idan muka tuna wato ainihin shirye-shirye da muka yi ta kawowa a lokacin kakar zaɓe, da kuma irin wato yadda muka ɗauko sura ta irin ayyuka da aka gabatar wato tsawon shekaru 4 na Shugaba Muhammadu Buhari, wanda a wannan lokaci kusan duk mun yi ittifaki da 'yan Najeriya kan cewa wato ayyuka da nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta samu wato kusan kamar ba su kai gaci ba, ma'ana ba su kai kunnen masu kallonmu da sauraronmu ko kuma in ce ga 'yan Najeriya ba a wancan lokaci. To, a ganin hakan kuma aka tashi aka fidda siyasa a gefe, aka ɗauko kishin ƙasa aka sanya a gaba, wato muka gayyaci ƙwararrun 'yan siyasa irin shi Dr. Unguru da kuma ƙwararrun malamai da suke bibiyar al'amuran yau da kullum irin shi Dr. Sidi. Wato muka zo muka kasa a faifai, kuma aka da sauran taimakon sauran wato 'yan siyasa da masana da mabiya al'amuran yau da kullum, inda muka miƙa wa 'yan Najeriya wato irin nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta samu. To, ganin haka ne ya sa wato da kuma nasarar wancan wato shiri da aka yi na baya ya sa wato ainihin sanata mai kishin ƙasa, wato Sanata Abdullahi Adamu, wanda sananne ne a siyasar Najeriya kuma dattijo, ya ɗauki nauyin kawo wannan shiri na wato ainihin Rana Mudun Aiki don a ƙiyasta a kuma auna irin nasara dai da ake ƙara samu a wannan gwamnati ta Shugaba Muhammadu Buhari, wanda da yawa 'yan Najeriya ba su farga ba kuma ba su fahimci haƙiƙanin abin da aka cimma dangane da batun wato ayyuka da nasarora a ɓangarori da dama ba. Ya sa muka ƙara dawowa don a ƙara ilmantar da al'umma dangane da halin da ake ciki, wato a ɓangaren ci gaba ɗin kenan, da kuma ƙalubale da ita gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta. Dr. Garba, bari mu fara da kai. Daga shekara ta 2014 mun ga yadda kuka wato ainihin kaurara ko kuma mai da hankali da jajircewa wajen wato yaƙin neman zaɓen Shugaba Muhammadu Buhari, wanda kusan ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Najeriya, har dai aka yi nasara Shugaba Muhammadu Buhari nan ya shigo. A ganinka, idan muka ɗauki ɓangarori guda biyar na abin da ake kira wato wanda su ne suka taru suka kafa kowace gwamnati, mu ɗauki ɓangaren aikin noma, ilimi, tsaro, wato tattalin arziki da lafiya. A taƙaice, wace irin nasara kake ganin wannan gwamnati ta jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari ta cimma?
Shin wasu ƙalubale ne kuma kake ganin yanzu wato gwamnatin take fuskanta daga nan zuwa 2003?
Daga 2014 ko 15 da muka karɓi mulki zuwa yau, gwamnatin nan ta yi abubuwa da yawa na ci gaba, kuma wanda shike wani mutane sun gan shi a ƙasa, wani kuma suna buƙatan bayani. Lokacin da muka zo, ko kuma lokacin da Allah ya kawo shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi ragaman mulkin Najeriya, kowa ya san a matsayin da aka samu Najeriya. An same ta ne a matsayi wanda yake abubuwa sun lalace gaba ɗaya, sun damalmale, wanda a lokacin babu abin da ya rage mana sai addu'a. Na farko, number one, in ka duba tattalin arzikin ƙasar, a lokacin da mai girma Muhammadu Buhari ya karɓi wannan mulki, an bar mana ƙasar ne kawai tsuranta. Wannan lokaci ba mu da ko naira guda ma ba a bar mana ba.
To saki ba kaidi.
Kawai dai kenan.
a fuskar tattalin arziki
Da halinka a fuskar tattalin. A lokacin da ya kira masana suka masa bayanin abin da yake akwai a ƙasa, an fahimci cewa in ba dan Allah ya sa mutum ne jajirtacce aka samu mai gaskiya wurin ba, inda wani ne sai ta kai ta kawo Najeriya su kasa biyan salari. Amma da aka tsaya da taimakon Allah kuma da taimakon mutane masana wanda ya kawo suka ringa aiki a wannan fanni, a yau ta kai ga muna da GDP na Najeriya, ba zan iya fassara shi da Hausa ba, GDP ɗin wanda ya kai Kuɗin shiga na tattalin arziki wanda ya kai naira biliyan 123 na dalar Amurka.
Wato kuɗin shiga na tattalin arziki.
Wanda shi ke wannan ba ƙaramin nasara ne ya samu ba. Zuwa bar maka a ce duk wannan lokaci na shekara 5 an samu GDP da ya kai wannan abin nan. Na biyu, idan ka duba harkar noma, kafin ya zo noma kusan ma an so a kashe ta completely Najeriya. Tunda akwai ministan da ya zo na ya bada bayanai cewa ya kai ga tsinken sakace haƙori, toothpick, ana safarar shigo da shi Najeriya.
Daga waje, haka yake.
Babu abu ɗaya da muke sarrafawa a Najeriya. Amma kuma kar ka manta, yawancin fa abubuwan da ake sarrafa wannan kayan da su a dawo da su daga nan ake fita da su. Da ya zo ya ɗauki harkar noma, a yau Najeriya tana ƙasa na ɗaya da tafi kowa noman shinkafa a Afirka. Sai dai mutum ya ce yana neman shinkafa 'yar gwamnati bai samu ba, wannan wani abu ne daban.
'Yar waje.
'Yar waje. Amma shinkafa da ikon Allah, ko yanzu ka kira mutanen Rifan za su gaya maka muna da shinkafa a ƙasa wanda ta ishi wannan ƙasar a yi duk abin da za a yi da ita ba tare da mun nemi shinkafa ƙwara ɗaya daga ƙasan waje ba. Banda noman shinkafa, noman alkama da kusan ma an kashe shi. Yanzu manoman nan da an taso da su, gwamnati ta ba su tallafi, ta ba su kayan aiki. Alkama alone da muke da ita yanzu, alkaman ma farashin ta ya faɗi. Duk da an rufe boda.
Saboda noma ta da aka yi da yawa.
Da ake yi. So banda wannan akwai abubuwa da yawa da ya shafi noma. Mutane da yawa da noman ma sun manta da ita. Amma na san mutane da yawa wanda yanzu sun koma sun rungumi noma don sun gane abu ne wanda in ka riƙe shi ba za ka tagayyara ba. Kuma an kai ma wanda level yanzu in ka riƙe shi Allah da hanya ne na arziki da gaggawa. Idan ka zo harkan, sorry, ka zo harkan abin da ya shafi ilimi, na uku kenan. Shi ilimi abu ne wanda yake tafiya da tsaro. Duk yadda za ka yi, idan baka gyara tsaro ba, to fa ilimi ba zai yi ba. Don ilimi mostly in ka duba ana somawa ne daga yara. Ba wanda zai ji hayaniya a unguwarsa sannan ya ce wa yaron shi fita ka tafi makaranta. Dole ya tabbatar me ke faruwa. Shi yasa nake so in jawo maka tsaro tukunna kafin in tabbatar maka ilimi. Harkar ilimi ya kai ga a ƙasan Borno alone, saboda rashin tsaro a wancan gwamnati ta baya, ƙaramar hukuma kusan 20 ne a ƙarƙashin mulkin ko kuma a ƙarƙashin 'yan Boko Haram da yake sun ƙwace, ba wanda ya sai fito. Wanda ya nuna maka cewa wannan wurin babu magana kuma harkar ilimi. Da Allah ya taimaka ya zo aka samu aka shiga harkar tsaro, yau babu guri ɗaya da yake ƙarƙashin Boko Haram. Idan ka shigo harkar tsaro da kanta, Mutane sun yi ta ƙorafi cewa harkar tsaro ya lalace. Hakika akwai matsaloli a harkar tsaro. Amma duk lokacin da ka samu matsala, Allah yana yin abunsa ne a lokacin da ya ga dama. Kafin Muhammadu Buhari ya shigo, an yi bama-bamai ba iyaka a Kano. A wannan lokacin ba za mu iya ƙirga guda nawa ya faru. Amma gaba ɗayan su fa sun faru ne a lokacin gwamnatin PDP. Kuma da ikon Allah, tun da Janar Muhammadu Buhari shigo gwamnati, ba a yi bam ƙwaya ɗaya a Kano ba. Ba iyawansa ba ne, ba wayon shi ba ne. Allah ne ya shiga cikin al'amarin, kuma matakan tsaro ya zama na suna aikinsu. Garin Plateau an yi bama-bamai wanda har a kasuwa. Amma da Allah ya taimake mu, da yake fagensa ne dama a matsayinsa na tsohon soja da ya zo, sai da ikon Allah tun da aka shigo gwamnatin nan ba a samu wannan matsalar a Plateau. Bauchi, amma duka matsalolin da ta samu sun faru ne a ƙarƙashin mulkin PDP. Da ikon Allah, mu dai a gwamnatinmu na APC ba taɓa samun ko ɗaya ba. Idan ka dawo jihar Yobe, yadda matakan tsaron ya lalace sai da ya kai ga gaba ɗaya kusan 60% mutanen ma kamar mun watse mun bar gari. Yau mun koma mun dawo mun zauna. Idan an zo an kawo ma farmaki ne, da ikon Allah za a gani abu ne wanda za a yi shi tunda Allah ya kawo shi, ba kai saka hana gaba ɗaya ba. Amma dai matakan tsaro suna iya ƙoƙarin su ga cewa sun kare iya wanda za su iya. Kuma mutane suna nan suna rayuwa. Babu kuma wani local government specific wanda yake wannan wuri yana ƙarƙashin control na wasu 'yan ta'adda. Ita Abuja da kanta in ka duba, abu da yawa sun faru a Abuja. Da in ka fita cikin Abuja nan, inda za ka je kana ɗarɗar. Duk inda ya kai mutum 10, in ma baka ba kanka shawara ba, za a ce kai hankali. Amma fa da ikon Allah, tun da aka shigo wannan gwamnati, Abuja ta koma inda take da. Duk wani matsala da aka samu na tsaro, wani tashin bama-bamai ko wani attack, da ikon Allah ya faru ne a wancan gwamnati, ba a wannan gwamnati. To mutane sai su yi adalci su duba. Abu ne da yake faruwa, yau sai aka ce an rage shi, ya sauka da kusan kashi 70. A Borno da ake magana, ni mazaunin Borno ne, an samu matsala na tsaro sosai. Amma duk wanda zai kwatanta kuma ya faɗi gaskiya, kamar yadda shi tsohon gwamna ya faɗa, ai Borno yanzu ba kamar da ba ne. Tunda duk wanda ke cikin garin Maiduguri, in Allah ya yarda yana zama lafiya. Local government headquarters ɗin yawancinsu da ikon Allah suna zama lafiya.
To amma dokta, ban tari numfashinka ba, duk wannan abubuwan da ka faɗa, ka lissafa su, ka zayyana su, wannan haka take nasara ce ga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari daga 2015 Zuwa kawo yau.
zuwa yau.
To amma kuma da gizo yake saƙa shine, misali daga baya, misali daga wato 2015 zuwa yau, in ka kula, mu ɗauki arewa maso yammacin ƙasar nan, akwai 'yan ina da kisa, ka kama tun daga Zamfara, ka taho Katsina, ka taho Birnin Gwari da sauransu, ka ɗauki hanyar Abuja zuwa wato ainihin Kaduna, Kano, ka nausa ka tafi aran arewa, za ka ga wato tsaron wato kusan al'amura sun dagule gaba ɗaya. Na yadda wannan nasara ce a wannan ɓangare. Yaya kake ganin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, me ya kamata, wani mataki ya kamata ta ɗauka, kama daga wato ainihin canje-canje a fuskar soja da ɗan sanda da kuma wasu abubuwa da tunda mu ba ma masana tsaron ba ne da ya kamata ta yi ganin an kawo sauƙin abin kamar yadda aka samu a wayannan ɓangarori ko kuma ce jihohi da ka lissafa? Kowa ya san ta wannan ɓangare idan muka duba ba daɗi, sannan daga baya abin ya fashe, kusan abu har ya kai kusan mutane da yawa sun rasa matsugunansu, an samu 'yan gudun hijira, banda kuma waɗanda aka kashe, ga batun satan mutane da sauransu, wanda yana daga cikin ƙalubalen da yanzu gwamnatin zaɓaɓɓiya da kuma ake ganin nan da shekara 4 ya kamata su ma a tunkare su. Me kake ganin ya kamata a yi a matsayinka na ɗan siyasa kuma wanda yake cikin wannan gwamnati?
Magana ka gaskiya ne, amma abin da yake faruwa dama, duk mutumin da yake rayuwa Allah zai jarabce shi ta hanya da yawa. Yau in kai mura, gobe sai Allah ɗora ma zazzaɓi, jibi sai Allah ɗora ma wata cuta ma daban, kuma the same Allah za ka roƙa ka sha magani kuma ka roƙe shi ka warke. Wannan harka na garkuwa da mutane da yake faruwa, Allah ne ya kawo shi. Amma kuma ni na yi ittifaki da cewa in Allah ya yarda, kamar yadda ka ga harkan Lokacin da aka taso da matsala na makiyaya da manoma, Fulani herdsmen da sauransu, Benue, filin zawaye, duk sun taso a gwamnatin nan. Allah ya ba da sa'a aka sauke su. Da ikon Allah yanzu wannan wuraren abin ya ragu bai kusan kashi 70. So Allah da wannan gefen ma, tunda yanzu hankalin gwamnati ya dawo ta wurin, bi izinin Allah da bin Allah da shi ma za a samu sauƙi. Kuma idan ka duba, ai abin ya ragu ba kamar da ba. Da abin ya kai ga koyaushe ma ake yin shi, amma a cikin kwanakin nan ya kai ga inda za ka tafi da rana da sauƙi, amma yawanci tafiya ana yin ta ne da daddare ko da asuba, shine da ake samun matsala. To da ikon Allah ne na san a irin matakan da gwamnati ta ɗauka yanzu, especially a cikin wannan sabon shekara da aka shiga, wannan wurare da yake na arewa maso abinan ko abinan na North Central, North West, bi izinin Allah da wannan abubuwa ne wanda na san Allah da shugaban ƙasa zai ɗauki mataki akai ko kuma ya ma ɗauka, wanda abu in ya riga ya zama yaƙin sunkuru yana da wahalar sha'ani. Ka gane ai. So wannan abu ne wanda mutane ne suke yin shi wanda suna cikin ƙauyuka. A maybe a gari mutum biyu ɗaya ne, ka samo shi ka da shi aiki ne mai wahala. Amma dai na san in ka duba an samu nasarori inda an kama 20, 30 da yawa an kakkama.
A Dokta, ku ne wato kusan a ce malamai har yanzu kuke kan layi na ilmantarwa da kuma faɗakar da al'umma, sannan kuma ku ne kuke wato ainihin wato yadda kuke kallon al'amura misali na yau da kullum ya bambanta da yadda misali kamar in ce Dr. Nguru yake kallo, kasancewarsa ɗan siyasa kuma mutumin da yake cikin gwamnati tsundum. Wato a wannan bayan an ci nasara a zaɓen na 2019, kusan za a ce wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari wato kusan jaririyar gwamnati kuma a ce sabuwa ce. A baya can an ci nasara sannan kuma da ƙalubale. A wannan karan akwai al'amura da yawa wanda za ka iya kiransu ƙalubale ne manya-manya, wanda kuma dole ake ganin sai an tashi an zage dantse kafin a samu nasararsu daga nan zuwa shekara 4 masu zuwa. Shin ya kake kallon abin, kuma wani mataki ya kamata gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya kamata ta ɗauka misali ta daƙile wato batun tsaro? In muka ɗauki batun tsaro, ba ma batun kisa da ta'addanci da sauransu ba, akwai batun yunwa duk da cewa an yi noma, akwai kuma batun ƙarin talauci wanda mutane suna kokawa cewa babu kuɗaɗe a hannu, sannan al'amura sun ɗan yi tsauri. Shin ku a matsayinku na masana, wace shawara ya kamata ku ba wa gwamnatin a ga an samu sa'ida dangane da koken da jama'a suke, tunda jama'a su suka kawo gwamnatin?
Gaskiya ne. Ita gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za a iya cewa gwamnati ce yanzu ta gama amarci, yanzu an shiga a yi aiki. To irinmu mu yadda muke gani, ya kamata a ce wannan shekara 4 da ta wuce ta zama kaman wani lamba ce, darasi ne wadda yake an fahimci damuwa, an fahimci karuwa da ƙasar take da shi, ko kuma an fahimci matsayin da Najeriya take ciki a yanzu. Kuma ya kamata a ce a halin da muke ciki yanzu, su waɗanda suke riƙe da mukamin gwamnati ya zamana sun san hanyar da za a bi. Da farko muna zancen security. Babu inda ba za ka iya yin komi ba a duniya in dai ba kwanciyar hankali. To Muhammadu Buhari dai tsohon soja ne kuma ya san komai. To mu a irin ganin da muke gani shine kan cewar mutanen nan da suka aka ba su damar su kula da harkar kwantar da hankali, a samu karewa, a samu zaman lafiya, suna buƙatar su samu sake darar, a fito da wani hanya da za a gyara, ba kaman kullum ba abin da aka saba yi kullum shine A samu canji.
wato a samu canji.
Canjin nan da yake shi ya kawo wannan gwamnati ba, kada ka manta. To muna ga kusan abin da da ake yi a da nan shine yake faruwa yanzu. Mun samu ganin cewa security, musamman a Borno, an samu lafiya, amma akwai jifa da akan yi sukan faɗo kamar wanda ya faru kwanan nan. Sai muka ga mutanen su 'yan Boko Haram din sun ma fahimci lokacin da muke barci da za su zo su shiga. Ina nufin barcin su da suke sojoji, 'yan sanda, wanda da aka hakkinsu ne su kula da waɗannan abubuwa. Su kamar sun fahimce mu, mu har yanzu ba mu gane su ba. In aikin noma kake zance a kai, babu yadda za a yi a ce manomi ya shiga daji Bai san ko zai dawo ba ko ba zai dawo ba. Dan a gaskiya da farko farkon nan abin ba kyau. To amma har yanzu mu muna aiki a gona, amma yanzu za ka je za a gaya maka kan cewa in har ma za ka je ka yi aiki ne da wanda suka san aikin gonan nan, wato nan masana kan aikin gonan na ƙwarai, ba wai ƙauyawa ba, ba wai waɗanda za kila in an kama su ba za a samu wani abu ba. Yanzu abubuwan nan da yawa sun ja baya. Mutane na jin tsoron don sun ga har yanzu ba a samu wani kyakkyawan yanayi da za su je su shiga su zauna, su kawo ma'aikata na gida da na waje, su je su daram dam su yi aiki abun.
yanayi
Musamman Kaduna da muke zance, ni na yi aiki a wata gona wanda yake kusan duk sati sai sun ɗauki mutane. So lokacin da zaka shiga gona, ba wai kowane lokaci ne zaka buɗe ka ce zaka tafi, sai ka yi hange ko an zo an gaya maka. To abun a namu ganin shine kan cewa ya kamata tun da mun yi shekara 4 kuma mun san abubuwan da ke dama, a samu masu zafin hannu su san yadda za a takura wannan abin. Don ilimi, harkar ilimi, kula da lafiyar jama'a, yin aikin hanyoyi da sauransu wanda yake in ba su, ko kuma samun wutar lantarki, in ba kwanciyar hankali kuma ba a ba waɗanda za su yi ba zuciya ɗaya, akwai damuwa. Amma har yanzu mutanen jiya ne suke zaune, kuma daga alamar kamar su ne su zauna har lokacin da wannan mulkin zai
Wato kana ganin kamar a yadda kake ganin yadda yawanci manazarta suke gani, wato akwai ƙishirwa ko kuma buƙata mai tsanani ta ai canji, wato ai garan bawul.
Kwarai da gaske.
Musamman a fuskar tsaro ɗin kenan.
Kwarai da gaske. Mun yi shekara 4 muna karatu, ya kamata a ce yanzu mun zama masana na ƙwarai.
Haka.
Harkar ilimi, harkar lafiyar jiki ta mutane ƙasa, hanyar hanyoyi, lantarki, ba da ruwan sha, waɗannan abubuwan fa suna abu ne wanda suke za mu iya yin su, kuma muna da arzikin da za mu yi su. To amma in dai har ma mutanen da suke kula da su suna nan har yanzu suna ɗari-ɗari, ko kuma kaman yadda aka yi rawa jiya nan haka za a ci gaba da yi, to abin ba zai tafi da nisa ba.
Haka. To masu kallonmu da sauraronmu, da wannan jawabi na Dr. AB Suleiman, wato shirin Rana Mudun Aiki ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Daga hutun rabin lokaci za mu tattauna wato ainihin batun ƙalubale da kuma yadda ya kamata wato ainihin gwamnati ta Shugaba Muhammadu Buhari ta fuskanci waɗannan ƙalubale a siyasance a kuma ilmance, tare da mutanen da ake gani cancantattu ne a Najeriya. Sannan ni kuma mai gabatar da shirin sunana Muhammad Isiyaka Usman, shirin da Sanata Abdullahi Adamu, sanata daga jihar Nasarawa ta Arewa, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A madadin bakin namu, kasance da mu sai mun dawo.
Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da ɗumbin al'umma masu ƙabilu da al'adu da addinai iri daban-daban. Sannan ga albarkatun ƙasa na noma da kiwo da tarin tulun ma'adinai. To ko tun da Allah ya yi mana wannan gata, saura da me? Sai kurin mu haɗa kanmu, mu so juna, mu yi aiki tare wurin gina ƙasa tare da tabbatar da zaman lafiya da zaman tare. Sannan mu kauce wa ƙiyayya da mummunan zato tsakaninmu, domin a matsayinmu na 'yan Najeriya mu 'yan uwan juna ne. A fatuna sai mun so juna, mun zauna lafiya ne za mu samu ci gaba da ƙaruwar arziki a ƙasar mu Najeriya. Wannan saƙon jan hankali ne daga hukumar gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen Rediyon Vision FM a faɗin jihohin Arewa. A tare da ni don gabatar da shirin a yau, wato akwai wa Dr. AB Suleiman, malami a babbar wato kwalejin ilimi da ke Zuba a nan babban birnin tarayya Abuja. Ina tare da Dr. Garba Umar Unguru, wato memba a kwamitin ayyuka na musamman a ofishin babban mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkokin siyasar Najeriya. Shirin da Sanata Abdullahi Adamu, wato sanata daga jihar Nasarawa ta Arewa, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Malamai, a baya mun taɓa wato ainihin wato rukunai guda biyar wanda su ne ginshiƙin kowace gwamnati, wato rukuni na ɓangaren aikin noma, wato ilimi, tsaro, tattalin arziki da lafiya, da kuma irin nasarar da aka samu a wato ainihin gwamnati mai ci ta Shugaba Muhammadu Buhari, da kuma wato ainihin ƙalubale da muka alkawartawa wato masu kallonmu da sauraronmu Idan muka dawo a shauɗi na biyu, za mu wato ainihin taɓo su kuma mu tattauna a kansu. Wato a baya can, Dr. AB Suleiman, idan muka tuna, za mu ga wato Dr. Unguru ya yi bayani a ɓangarori da dama da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta samu nasara, kama daga tsaro, ilimi, aikin gona da sauransu. To ka san yawancin ƙalubale, idan muka ɗauki ƙalubale, 'yan siyasa ba su cika ɗaukan kaye ba idan aka kawo shi. Sannan kuma idan muka duba wannan shiri, shiri ne na faɗakarwa da ilmantarwa, ba shiri ba ne na farfaganda da za a ce za a gaya wa mutane abin da ba a yi ba. Kuma idan muka duba, za mu ga gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari daidai gwargwado ta kamanta, tana kuma wato ainihin ci gaba da wato ainihin ayyukan. Illa abin da mutane suke ƙorafi a kai wato shine ƙishirwar bayanai dangane da irin nasarar da aka samu. To yanzu mu ɗauki wato ƙalubale da a ɓangaren wato ainihin tsaro, wanda shine zai kai mu ga ilimi, zai kuma kai mu ga wato ainihin batu na tattalin arziki, tattalin arziki na gama gari da mutane suke fama da wato ainihin za ga akwai koke na kuka na rashi da ƙarancin ɗan abun masarufi a hannu a wasu ɓangarori sakamakon ayyukan yi da ake ganin suna tangal-tangal. Idan muka duba misali ɓangaren wutar lantarki da ruwan sha da sauransu, za ga akwai maƙudan kuɗi da gwamnatin take warewa take kuma miƙawa. To amma tasirinsu wani lokaci sai ga takaitacce ne. Idan a matsayinka na ɗan jarida za ka ƙyanƙyashi mutane, sai ka ji kusan wanda suke kuka ɗin sun fi waɗanda ba su kukan yawa. Wannan shine zahirin abin da yake faruwa. Dokta, me yasa haka take faruwa?
Da farko dai, kamar yadda na gaya maka, shi kaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kaman yana can ne gidan sama na 100. Mabiya 'yan ƙasa suna ƙasa, ganinsu da wahala.
Haka.
Waɗanda suke tsakanin wannan hawa na 100 da na ƙasa ɗin, waɗannan ma'aikatansa suna buƙatar farantarwa mutane ko sanarwa mutane abubuwan da aka yi daga nan zuwa can a fili. Amma sai ka ga mu yadda muke gani shine kan cewar abin dai kawai ana yin sa ne dai kawai in an samu fili a yi, in kuma ba yi ba yi, kuma kamar in ba faɗa ma babu laifi. To ba daidai ba ne. Abin da ya kamata, ya kamata ce ba wai kawai ma magana ta hannun ɗan jarida da ke ofis nashi ba. Ya zama ya kamata a kai mutane gu, a nuna musu, a fito da waɗannan abubuwa a fili, a yi shi kafin a yi a faɗa, ana yi a nuna a na aka tsaya. Musamman, bari in baka misali, daga nan hana ga hanyar nan da ake ta tsakanin Zuba, ko zan ce Abuja zuwa Kano. Yanzu cikin shekara 2 kenan ake, amma har yanzu aikin ya ƙi ci gaba, ya ƙi ci baya. Kuma hanyar nan ce fa, kada ka manta, wanda ta taso tun daga Kano za ka je har Lagos. Kamar ita ce hanyar babbar ta kasuwanci tsakanin arewa da kudu, ko kuma ɗaukowa kaya daga bakin teku zuwa arewa. Hanya ba kyau, ana kame kame. Ya za a yi haka? To ya kamata a ce yayi an gurgunta aikin nan, an ya gama shi cikin sauri. Bayan haka kuma a tabbatar kan cewa su 'yan masu tsaro suna gun, ana ganin su, ba wai da dare yayi ba kowa ya kama gabansa. Dan kuwa gaskiya da daren ka bi hanyar nan, duk abin da ya same da kai, kai ka janyo. To amma wani lokaci ba yadda ka iya, an fito daga doguwar hanya, za a ci gaba. Kuma in ba yi sa'a ba sai ka ga an shiga hannun waɗannan mutane. So kaga ta nan abun babu daɗi. Harkar ilimi a ƙasar nan, ba wai an ce ba a yin wani abu. Har yanzu fa ilimi fa, kuɗin da ake ba wa ma'aikatar ilimi ta kula da shi wajen haifar da abubuwan da ake buƙata harkar ilimi ba kai ya kawo ba. Kuma ma yanzu kuma da yake damuwar mu ita ce ta wannan issue na security. Ya kamata shi ɓangaren ilimi a tashi tsaye, a yi declaring abin da Turawa suke kira war, a tashi a yi yaƙi. Yaƙin nan a ce komi ya zauna kan tebur.
Wato ya wuce state of emergency.
Kwarai da gaske.
Sai an ɗaura yaƙi.
A ɗaura, a zauna a yi haka. A duba a gani kan cewa menene damuwar mu ne. Ya za a yi a ce ka je Kano za ka ga makarantun da suke cikin garin Kano musamman, ɗaliban da suke ciki, wanda suke waje sun fi na ciki yawa. Wata hanya za a bi waɗannan almajirai ko kuma masu bara masu ko menene ya zama na su an musu wani aiki sun je suna ciki. Kada ka manta fa, a wancan gwamnatin ta ɗan gwada.
Wannan makarantu da ake na almajirai da sauransu, ko da yake siyasa ce dai, amma dai an ɗan gwada. Amma ai abin kunya ne ka shiga gari kamar Kano, Kaduna, Maiduguri, Bauchi, Sokoto, za ka ga in ana taro 'yan makaranta na makaranta, amma waɗanda suke wajen sun ninka su waɗanda su ma kuma hakkinsu ne a ba su wannan dama su sami ilimi. Haka in ka je ɓangaren lafiya, yanzu cutar nan da muke ji ana yi a duk duniya, wani irin shiri mu muke yana? A mutanen mu 'yan Najeriya fa suna yawo ko ina, ba inda za ka je a duniyar nan da ba za ka ɗan Najeriya ba, kuma wani lokaci kuma ba za ka san ma ta inda zai zo ba. Wani mataki muka ɗauka saboda wasu abubuwa wanda in sun shigo, ko kuma waɗanda ma muke da su ɗin ma mun kasa kau da su, kamar su malaria, kamar su typhoid, kamar su waɗannan sun zama ma kamar 'yan gida ne. To amma kuma wani mataki muke da su wanda yake in wani abu kamar wannan ya ɓallo da za a ce za a gyara? Ya kamata tun da yanzu muna jin waɗannan abubuwan, ya zama an fito fili an gina asibitoci na musamman saboda irin waɗannan abubuwan. Abin da yake faruwa a China ɗin nan, in nan ne yake kai, ni ban san yadda za mu iya yi ba. Babu inda za mu iya zuwa dama, sai dai kawai mu zauna Allah ya kiyaye. Infrastructure, gyaran hanya, harkar lantarki, don abubuwa ba su tafi sai da wuta. Ba hanya ba yadda za a shiga je ƙauye a ɗauko amfanin gona, ko a kai irin, ko a kai tractor da za ta je ta yi aiki a gun. So kaga ya kamata a fito fili a ce an ware, an yi, ana aiki, an sa wani abin tukura, ba wai a tsaya a bi wannan da wannan da wannan ba har shekara 4 ma ta zo ta tafi.
Haka.
Komai yana zane.
Dr. Garba, ka ji wato ƙalubale da kusan za a ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a wa'adinta na biyu kusan a ce take fuskanta. Sannan a iya sani na, na san jam'iyyar APC jam'iyya ce da ta zo da ajandar canji. Canjin nan ya ƙunshi wato canji a fuskar tsaro, canji a fuskar tattalin arziki, canji a fuskar zamantakewa, canji a fuskar ɗa'a, kamar yadda muka gani a lokacin da shugaban yake shugaban mulkin soja, kusan shi ne ya fara bayyana wa Najeriya alƙiblar da har yanzu ba a taɓa samun wani shugaba da ya bayyana mata ba. Misali ya nuna ma shi ne yaƙi da rashin ɗa'a. Duk duniya an yarda cewa duk inda ɗan Najeriya yake haziki ne, mai basira ne, mai ƙoƙari ne, kuma ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da yawan jama'a da kuma zaman lafiya da wato kwanciyar hankali a baya kafin a ɗan samu taɓarɓarewar al'amuran wanda kusan a ce ma kuma gama gari duk duniya ma tana fama da wannan. Wannan yana daga cikin ajandar ku a jam'iyyance. Misali, shekara ta 4 da aka tafi ta baya, kamar yadda na yi bayani tun farko, wato ta zo da irin ƙalubalenta da kuma irin nasarorin da ka bayyana. Yanzu ka ji abin da wato Dr. AB Suleiman ya bayyana mana. Shin a jam'iyyance misali, wace ajanda kuke da ita da za ta iya daƙile waɗannan ƙalubale da suka kunno gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kai, ko kuma wace shimfiɗa kuke so ku yi ta ganin an samu wato ainihin walwala, zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma yaɗuwar wato tattalin arziki, wato arziki ya shigo hannun jama'a, wato talaka mai hannu, mai ci, mai nema hannu baka hannu ƙwarya, da za a samu wato sa'ida zuwa ƙarshen shekaru 4 na Muhammadu Buhari, inda daga cikin haka kuma ake ganin halifa zai iya fitowa a ƙara ɗorawa daga kan irin ajandar ku ta a jam'iyyance?
Alhamdulillah. Wato abin da za mu fuskanta shine, a jam'iyyance idan aka ce wani ajanda ake da shi a ƙasa, akwai gyara a ciki.
To.
Gyara shine, shi a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai da ajanda da ita jam'iyya za ta ɗora shi a kai.
Shi tashi, shi a ɓangarensa kenan.
A ɓangaren fagen da ya shafi fage na mulki, wani abu ne da ya shafi shugaban ƙasa. Fage da ya shafi siyasa shine da za a dawo wurin ita jam'iyya. Abin da ya shafi na mulki, an samu matsaloli a wasu wurare da yawa. Ɗan adam ajizi ne.
Duk jam'iyya kafin ta kafa gwamnati, a lokacin da take kar amsa kuwar neman zaɓenta, tana ɗauko ajandarta ne ta kwaɓa ta sayarwa mutane. Saboda haka idan aka kafa gwamnati, su waɗanda suka zaɓi wannan gwamnati suna da sa ran ga abin da jam'iyya ta gaya musu za ta musu. To a haka za a kau da abin da waccan jam'iyya da aka kada ita a zaɓe ta kawo, a ɗauko wannan abu a kwaɓa shi kamar lalle a shafa kowa ya gani.
Ai dama ko da aka zo, Akwai manufofi na jam'iyya.
Yawwa, su nake magana akai.
Sannan kuma akwai manufofi na mulki. Manufofi na jam'iyya da muke magana yanzu, ita jam'iyyar da kanta ma yanzu tana cikin ɗimuwa tukuna.
To.
To, wani manufa za ta zo ta tabbatar? Amma idan ka ɗauko manufofi na mulki, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine minista na tattalin arzikin ƙasa ko minista na man fetur.
Haka. Albarkatun man fetur.
In ka duba da idan aka ce ga ƙarshen shekara ya zo, za a yi Kirsimeti ko za a yi sallah, to fa an fara kwana a layin mai kenan. Amma da ikon Allah yau maganar layin mai a Najeriya ta zama labari.
Haka yake.
Saboda wannan directly shi yake handling.
Kusan an ma fi samun man a lokacin Kirsimetin fiye da ma a ce ba a rasa shi ba dai, amma dai in ma To, duk gidajen man zaga wannan haka yake.
An ma fi samun Saboda shi yake handling. Idan ka duba harkar tsaro din, duk da ana tafka a gaban wani suna warwarewa a baya, an samu improvement ne saboda shi ke handling wayansu abubuwan tare da service chiefs ɗin, kuma ya zama na fagensa ne a matsayinsa na tsohon soja. Amma in ka duba wayansu sassa kuma daban, kamar yadda ya korafi akan hanyar Abuja zuwa Kano, wannan abu ne wanda ya kamata mu duka 'yan Najeriya, ba APC ko PDP ko ba, mu tuhumi shi ministan, me ya faru? Babu kuɗin da za a hanyar da aka soma ta? Akwai kuɗi a ƙasa. So wannan wani abu ne da mutane suke zuwa da shi a zuciyarsu, wanda suke ganin in sun zo suna da nasu ajanda. Amma ko mutumin APC ko na PDP, ba wani da yadda da cewa minista yana da wani hurumi da zai ba 'yan Najeriya cewa ga dalilin da ya gagara gama hanya a cikin shekara 3 ko a shekara 2.
To, a zahiri dai, Dr. Unguru, in muka duba, ministan nan na manyan na batun ayyuka, manyan ayyuka da raya ƙasa, kusan shine Babatunde Fashola. Sannan kuma a shekara hudun farko a zahiri take duk kusan ayyukan da aka tashi bayyana su, an bayyana su ne wato kusan gabaki ɗaya. Misali, lokacin da aka bayyana harkan hanyar nan ta Lagos Ibadan, a daidai wannan lokaci ne aka ma'aikatarsa ta fito ta bayyana shimfiɗa sabon titi daga nan Abuja zuwa Kano, daga Kano zuwa Maiduguri, misali, duk a lokaci da aka yi su. To amma abin da har yanzu mutane suke so su sani da ya suke da ƙishirwar bayani a kai shine, ban san tunda ku 'yan siyasa ne kuma kuna cikin gwamnati, ban san dalilin da ya sa misali duk ayyukan da aka ɗauko su daga kudu maso yammacin ƙasar nan kusan a ce an riga an gama su, an haɗa su, kusan wasu ma har an je an buɗe su, haka ne, an yi shela buɗe su. To amma a nan kullum alƙawura ne ga su nan ake ta yi, ake cewa za a fara ko an fara ko an ware kuɗi ko, amma idan ka je sai ga ba kusan babu ma gurbin aikin kwata-kwata. Misali, idan ka ɗauki abin da ya faru a ɓangaren wutar lantarki a Mambila, kusan ga kuɗin an ware a zahiri, an fitar da su a kafofin yaɗa labaru duk sun ɗauka, amma da aka je aka duba babu wani tasirin aikin ko na kwabo. Shin me yake faruwa haka? Shin akwai wani ɓangare ne da suke akwai 'yan mowa ne da kuma 'ya'yan bora a ƙasar, ko kuma rashin mai da hankali?
Akwai rashin kishi ne. Rashin kishi shine, ai muna da majalisar zartarwa, muna da majalisar dattijai da kuma 'yan majalisu, haka ne?
Haka.
Bayan arewa cikin su.
Abin na kudu da arewa ne?
Na kudu da arewa ne.
To shi kenan akwai.
Saboda wani lokaci akwai abubuwa da in suka zo dole sai ka bi su da hikima, amma wata hikiman ba ta yiwuwa. Ba bai kamata 'yan Najeriya su tambayi Muhammadu Buhari me yasa ba a gama hanyar Kano zuwa Abuja ba. Ya kamata ne mu mu tambayi 'yan majalisu su tambayi minista me dalilin da ya gagara karasa aiki. Dan na san shi shugaban majalisar da kanshi ya tashi wani hanya yake bi, sai dai jirgi zai bi. Muna da Senate President, muna da shugaban kasa. Wannan hanyar a ce an gagara gama ta a shekara 2. Banda wannan, kamar yadda na gaya maka, akwai matsaloli da yawa. Saboda Muhammadu Buhari mutum ne guda ɗaya wanda yake zaune, akwai kuma sauran mutane gefe. Mu yawanci mun fi bada Me zan ce, ban san da zan sa shi ba, confidence mu akan Muhammadu Buhari.
Ƙarfin gwiwa akan Muhammadu Buhari.
Amma in dai dan ta wa'annan ne, to a gaskiya da ma APC ma ba ta kai inda ta kai ba. Nasarorin da aka samu da ba a samu ba. Shi yasa ni duk program da na zo na zauna, zan iya zana maka nasarorin Janar Muhammadu Buhari, amma ba zan iya zana maka nasarorin wani minista ba.
Haka. To dokta, duk daga Dr. Nguru ya ɗauko bayani, to amma kuma ga lokaci yana nema ya mana halinsa. A taƙaice, wani saƙo kake da shi zuwa ga shugaba Muhammadu Buhari dangane da wato ainihin wato nasar da kake ganin yake samu da kuma ƙalubalen da yake fuskanta a taƙaice?
Alhamdulillah. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ina so ka tuna cewa ka zo da canji, amma canjin ya ɓace, yanzu ban mu da canjin ma. Abin da ya kamata yi shine kan cewa mutanen da suke aiki yanzu ya kamata ya samu ya yi tankaɗe da rairaya, a sa waɗanda suke ya kamata su shiga rami daidai, a sa wanda ya kamata su shiga square daidai, a kuma samu waɗanda masu kishin ƙasa ne, ba wai siyasa ba, masu kishin ƙasa ne, kuma mutanen da sun nuna za su yi, muna da su a Najeriya da dama. Amma riƙe waɗannan tsofin zuma, da tsofin zuma ake magani, amma ba kowane lokaci ba. Zamani ya canza, sai waɗanda suka iya amfani da yatsunsu da hannunsu, ba da ƙanshin turarensu ba ko kuma da girman babban rigarsu ba, wadda suke da niyyar su yi aikin nan. Kuma waɗannan abubuwan da suke ɗaukar lokaci ba a yi ba, za a iya yin su cikin ƙaramin lokaci.
Haka. To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan bayani na Dr. Abdullahi Baba Sidi Suleiman, shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. A madadin shi Dr. Abdullahi Baba Sidi Suleiman ɗin da Dr. Garba Umar Unguru, ni da na shirya shirin na gabatar, Muhammad Isiyaka Usman, a madadin wato sanata da ya ɗauki nauyin kawo mana wannan shiri, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Kefi, nake muku wato ainihin sallama, sai wani satin idan Allah ya kai mu. Kasance tare da mu.